لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Na gaba, ‘yan uwa, shine bayani akan zaman Makka. Bayani akan zaman Makka bayan mutum ya gama umra kafin ya tafi aikin hajji. Bayan mutum ya gama umra kafin ya tafi aikin hajji. Na'am. Duk alhajin da ya gama aikin umra to zai zauna a Makka ya jira har zuwa ranar 8 ga wata, 8 ga watan Zulhajji. Me ake so ya yi? Ibada. Dan gaba ɗaya aikin hajji daman ibada ne, bauta Allah ne. Alhazai a lazimci zuwa masallaci, a lazimci karatun Alƙur'ani, a lazimci wa manzon Allah salati, a lazimci yin wurdai, wurdai na ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara maka, ya baka iko, ya baka dama za ka yi. Wallahi inda za ku tambaya aikin hajji, wahala ka samu ibada mai daɗi irin aikin hajji ga wanda ya ci moriyarta. Kana da ample lokaci, time da za ka yi wa Allah bauta sosai. Mutum zai iya yin ibada mai yawan gaske. Cikin abubuwan da ya kamata mu kula da su, wani ɗan uwa yake gaya min, ya ce cikin ni'imar da Allah Tabaraka ta'ala ya masa, duk lokacin da ya yi ɗawafin nan, duk ɗawafin nan guda bakwai yana sauke Ƙur'ani. Duk ɗawafin nan guda bakwai yana sauke Ƙur'ani. Kaga Ƙur'ani izu, ba ni sunan shi, izu 60 ne. 60 ka raba ta ga bakwai, nawa zai baka? Kowane bai wuce izu 8 da wani abu ba zai rinƙa yi, ko 9. To yanzu akwai falalar da ta wuce wannan? Yana tafiya a hankali yake ɗawafin. Ya ce kuma a sama yake saboda sama ya fi tsawo. Shi kaga wannan alhajin yana da manufa. Da ya je ya zauna a gidan alhazai, da ta je ta zauna a gidan alhazai ana surutu, ana zage-zagen siyasa, ana faɗin maganganu waɗanda suke na banza, mutum ma ya je maganganun batsa, ya je abin da zai taɓa aikin hajjinsa, ba wanda ya zo ya wannan ɗawafin ba. In baka haddace Ƙur'ani ba, ɗauki ɗan Ƙur'anin ka ƙaramin nan, kana tafiya kana bugawa. In ka ga dama duk ɗawafi ɗaya zaka karanta izu 10. In kana tafiya a hankali, a hankali, a hankali, kana zuwa Hajar Aswad ka gama 10. Allahu akbar, Allahu akbar. Ku duba dama ta yin bauta. Amma abin mamaki, akwai alhazan da suke zabga bacci a hotel ɗinsu, AC suke sakewa kurum, air condition. Mutum ita bacci, idan ka ga ya tashi, ɗan karen yunwa ce ta dame shi tashi. Sai alhazai su tafi su je su yi azahar su dawo yana kwance, su koma la'asar su dawo yana kwance, su je magariba, isha'i. Yawanci alhazai idan sun tafi harami, tsakanin magariba da isha'i ba sa dawowa. Ko dai su zauna a Darut Tauhid ko Bin Dawud, su shiga kasuwa su yi ta zagaye-zagayen su. To ko ba komai ma dai ya fi ka je ka zauna a gidan alhazai kana ta hira da takari mata masu sai da dankali da sai da ɗan wake da sai da tuwo da sai da kaza. Da haka zaman Makka da ake kafin a tafi aikin hajji zaman ibada ne. A lazimci zuwa masallaci, a lazimci karatun Alkur'ani idan an je masallaci, musamman kuma ɗawafi. Ɗawafi, ka ta ɗawafi. Shi ɗawafi ba a ƙayyade wa Alhaji iya guda nawa zai a yini ba, ko iya nawa kika dama kika yi, ko iya nawa kaga dama ka yi, wannan ba laifi ba ne, ba kuma kuskure ba ne. Duk da akwai wanda suke lazumtawa kansu bakwai sau bakwai, kullum sai sun yi bakwai sau bakwai. To yin ɗawafi bakwai sau bakwai ba shari'a ba ne ta ce ai, sai dai ra'ayi.
Mutum da ya sa wa kansa ra'ayi ne yake, amma kuma ba Allah ne ya ce ai ba, ba annabi ne ya ce ai ba. In mutum ɗaya ya ga zai iya yi, alhamdulillah. In mutum biyu ya ga zai iya, alhamdulillah. Kuma ina ba ku shawara ya ku ƴan uwana alhazai, kada mutum ya je ƙulla abokantaka da mutumin da yake mai shagen surutu ne. Duk wanda ya tafi aikin hajji da Alhaji mai surutu, to wallahi sai ya cutar da shi aikin hajjinsa. Ku yi haƙuri. Wanda kaga surutunsa ya fiye yawa, to su samu ku raba hanya da shi. In ya zo zai tafi, ka ce je ka, ina zuwa, ina ɗan uzuri. In za a dawo, ka ce ina tahowa, zan ɗan taɓa ɗan abubuwa kaɗan. Mu haɗu a daidai lamba kaza, ƙofa kaza, ka ce eh, insha Allah ina zuwa. Ka kauce masa, saboda wallahi zai cutar da kai. Malam, mutane zaka ga wasu sun zauna a aikin hajjin nan ba su da aiki sai surutu da gulmace-gulmace da danne-dannen waya da chatting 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 a cikin wayoyi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mutum ya share sati 2 ko sati 3 ko yan pilgrims kan ma kwana 40, wata guda da kwana 10, ya share waɗannan kwanakin gaba ɗaya ya dawo bai wani abin kirki ba, sai dai ya je ya makalo haƙuri ya taho. Wallahi wannan ba daidai ba ne, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ku sani cewa ba ku da wurin yin ɗawafi a garurukanku, ba ku da wurin yin ɗawafi a ƙauyukanku. Wurin ɗawafi guda ɗaya ne a duniya, shine ɗakin Ka'aba. Da haka duk wanda ya je ɗakin Ka'aba, duk wanda ya je ɗakin Ka'aba, to ya yi amfani da damar da Allah ya bashi ta zuwa ɗakin Ka'aba. Ya yi ɗawafi, ya yi addu'a, ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma an tabbatar mujarrab ne, an gwada an gani. Malam, duk addu'ar da ka nace kai ta yi, an dai a ɗakin Ka'aba ne kai ta roƙon Allah, insha Allah sai Allah ya karɓa maka. Allahu akbar, Allahu karimu rahimu, Allahu mujibu da'awati, Allahu ghafiru dhanbi wa qabilu taubi shadidil iqabi dhi tawli, tabaraka wa ta'ala. Sai dai baka je ka roƙe shi ba. Matuƙar ka je ka roƙe shi, to kuma Allah ya yi alƙawari zai amsa maka. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni, Allah ya ce zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Masu girman kai dangane da roƙona, to za su shiga cikin wutar jahannama suna ƙasƙantattu kuma suna tozartattu. Da haka ku yi amfani da damar da kuka samu, ku roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Zaman da za ku yi in kun gama umrarku kun baro Madina, ku ainihin wato amfana da kwanakin, kada ku ɓata wa kanku lokaci. Akwai alhazan da kullum suna gindin ‘yan uwanmu mata takari, ‘yan mata. Masha Allah, akwai ‘yan mata a Makka takari, ga sunan tari da yawa, zabga zabga. Allah ya musu albarka, Allah ya biya musu bukatunsu, ya ba su ikon dawowa Najeriya su yi aure ko su koma ƙasashen su yi aure. Allah kuma ya ba su mazajen auren. Amma da yawa daga cikin alhazanmu akwai wanda suke lalata aikin hajjinsu, suke kashe lokacinsu tare da zaman hira a wajen ɗin waɗannan 'yan uwanmu mata masu saida mana abinci a gidajen alhazai. Kaga mutum ya yi ni, 'yan uwansa sun tafi umra, 'yan uwansa sun tafi ɗawafi, 'yan uwansa sun tafi karatun Ƙur'ani, 'yan uwansa suna kaza suna kaza, amma yana zaune a wurin mace mai soya dankali, wurin mace mai sai da tuwo. In an zo korar kame na 'yan tukari, shi ma ya ruga da gudu, ya gudu ya je dawo. Me ya zaunar da kai Alhaji? Me ya zaunar da kai? Akwai kuma masu fakewa 'yan mata, su ma su zauna su yi ta ɓata kansu lokaci, suna ta hirarraki a cikin gidajen alhazai da bin alhazai ana neman samari. Ku yi haƙuri, aikin hajjin nan da ake zuwa, wallahi akwai 'yan matan da neman samari ma suke zuwa. Neman samari, ka ga yarinya malam ta caɓa kwalliya a Makka kamar ba alhajiya ba, tana tafiya kafin a je harami, hanyar da za a je harami a zo gidajen alhazan nan za ta yi karaskiya da maza kala kala. A nan kuma za a je a kulla abin da za a kulla, a yi ta ɗauke ɗauken hotuna, a je a yi ta alaƙa da maza. Wal iyazu billahi. Allah ya bawa alhazan mu dama su gane waɗannan laifuffuka da kurakurai su gyara. Fatan mu Allah gyara mana halin mu da ɗabi'un mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya sa muna da rabo duniya da lahira.